Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar kama ƙasurgumin ɗan bindiga tare da masu kaiwa 'yan bindigar man fetur. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa an kama mutanen biyu ne masu kaiwa 'yan bindiga man fetur da ke dajin Ɗan Kurmi ta ƙaramar hukumar mulkin Maru, waɗanda suka haɗa da Surajo Yahaya mai shekara 35 da Bello Abubakar mai shekara 70. An kama mutanen ne da mota ƙirar Golf mai namba AA Lagos EG 55 maƙare da jarkuna ƙwara 47 masu ɗaukar lita 25 tare da tsabar kuɗi naira 92,000 da biredi ƙwara 70 waɗanda suka shirya kai wa 'yan bindigan. SP Muhammad Shehu ya bayyana cewa a ranar 25 ga watan Satumba shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 12:16 na dare, 'yan sanda a lokacin da suke sintiri a tsakar dare a cikin garin Gusau sun yi aiki da bayanan sirrin da suka samu tare da bin diddigin motar da aka ambata a sama, suka kama direban motar mai suna Surajo Yahaya a cikin wani gidan mai da ke kan hanyar Galejin Mele da ke garin Gusau, jihar Zamfara. A cewar rahoton sirrin, motar na ɗauke da jarkokin da babu kowa, kuma jami'an tsaron gidan man mai suna Bello Abubakar ne ya karɓe su da nufin ɗaukar mai kai makamancin haka ga 'yan fashin da ke dajin Ɗan Kurmi domin gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin jihar Zamfara a matakan tsaron na baya-bayan nan da take ci gaba da ɗauka domin daƙile ayyukan ta'addanci da sauran miyagun laifuka ta haramta sayar da man fetur a garuruwa da dama. A wata mai kama da haka, rundunar ta yi nasarar cafke wani ɗan bindiga mai suna Juli Musa, ɗan shekara 54, a ƙauyen Kwashibawa da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ta jihar Zamfara. A ranar 24 ga watan Satumba shekara ta 2022 ne jami'an 'yan sanda na musamman sun kai aiki da bayanan sirrin da suka samu, inda suka kama wannan ɗan bindiga da ya addabi jama'a da basu je basu gani ba a ƙananan hukumomin Zurmi, Birnin Magaji da kuma Ƙauren Namo. Yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Zamfara tana ci gaba da binciken ƙwaƙwaf domin ganin cewa ta kama a 'yan uwan da suke amfani da su wajen ci gaba da wannan aika-aikar, tare da tabbatar da cewa ta miƙa shi a kotu domin girban laifin da ya shuka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya kuma tabbatar wa al'umma ƙudurin hukumar na kare rayuka da dukiyoyinsu, ya kuma yi kira da a ci gaba da haɗa kai da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a ƙoƙarin kawar da miyagu a jihar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.